Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 8. Ƙura mata ido yana mamakin matar, shi ba abin da zai iya yi akai amma ya san yadda zai yi mata. Murmushin ƙasai ta yi. Ki ba da kuɗin rago, insha Allah za mu yi sati muna aiki a kanta, za a yi auren. Ajiya zuciya Asabe tana hamdala. Yau malam, yanzu na ji zance. Ai na san ba abin da zai gagare ku don kuna gani har hanji. Nawa ne kuɗin ragon? Cikin ko kula ya ce 20,000, kuɗin aiki kuma 15,000. Zara ido Asabe ta yi, a taimaka malam, kuɗin sun yi yawa. Au, kin san wahala aikin ne? To ni da ruhani za mu yi aikin, dole sai an nemo su an sai musu abin da suke so. Da ranar da zan yi wurdi da hima na kira su 50,000 ne. Kawai a sadaka kika samu, akwai sauran wanda ne wani ciyaman aiki da shi. To malam, nagode, Allah ya biya. Zaro kuɗi ta daga cikin bireza ta ƙirga kuɗin cif ta ajiye masa. Suka yi sallama akan za su dawo bayan kwana 3. Suna fita malam ya kwashe da dariya, ya samu na cin kaji a bagas. Bayan sun koma gida cikin daren Asabe naƙuda ta kama ta, ta sha wahala. Laure ce ta taimaka mata ta haifi 'yan biyu duka maza. Tana kyallar ido ta hango maza ne ta saka gudan da sai da Laure ta tsorata. Cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, Allah mai iko, yau ƙaryar maƙiya ta ƙare. Allah ya danƙa min 'ya'ya maza har biyu lokaci ɗaya." 'Ya'yan gidan kowa ya murna samun ƙaruwa da suka yi, duk da momi na jefa wa Laure da 'ya'yanta bakan magana, hakan bai sa sun ɗauki ƙafa ba. Haka suka dinga haba-haba da ita. Ranar suna 'yan biyu suka ci sunan Abdul da Abdul Jabbar. Asabe ta sha dan ƙaryar lallashin ta na 20,000 da gilas haɗe da agogo, duk da ta sa an kira mai makwabta mata na 1,000. Bayan da su bai da ita akan kar ta sa gilas ɗin ba, cikin kulwa da nuna wayewa ta ce, "Ka san shekaru nawa na kwashe ina son Allah ya nuna min wannan ranar? Yaro, gilas shine ƙarshen gayu." Oh, ni ɗan Asabe jikan Hurera. Haba momi, wannan gilas ɗin fa na kutare ne. Da girman ki da wayewar ki maka bakin gilas? Na haɗa ki da Allah ki cire, wannan sai ki janyo mana zandiya a cikin unguwa. To momi, banda abin ke da kika yi makwab ina ke na saka wani gilas? Banza ta da shi, cikin damuwa su fi matsa kusa da Afnan. Sai na ci uban mai makwab ɗin nan, tana sanin shege talabta wa momi foundation. Kalli fuskar momi sai ka ce yar madabu, wata irin kwalliya kamar sarauniyar aljanun ruwa. Gida kanta Afnan tai, ni kaina in na kalle ta sai in ji kunya na ƙoƙarin kama ni. Abin kunya na nawa Afi? Ke dai ayi kurma a ja baki a zuge zub. Amma da uwar wasu ce a waje na yau da ta sha tufin alatsi ne, dan sai na karkace kugu na watse ta da sharar titi. Shigowa su gida tai, ganin fuskar momi yasa ta kwashe da dariya da bata shirya ba. Cikin ulwa momi ta kalle ta. Don uban uwarki dariyar me yake yi? Suke fuska tai. Dariyar farin ciki mana. Allah da na kalli fuskar ki na ganta shar kamar yarinya mace 'yar shekara 25. Sakin fuska momi ta kauda kanta, zancen su gida ya sa ta a nishadi. Sufi da ke gefe cikin ulwa dan ya san ba gaskiya su gida ta faɗa ba. Da kyau yar kaɗan, faɗi da ihu ki ƙara nanatawa da wayyo. Kin ga momi dan daƙen masha Allah ko? Ke kama wallahi in na kalle ki kamar na kalli cazan Nokia mai ƙwar uku. Kamar ku ɗaya da ita, kamar ba tantama dan kamar an tsaga kara. Gaba ɗaya wajen dariya suka sa. Afi cikin dariya ta ce, "Bala'i, kamar da cazan Nokia yayi Sufi ai ba labari." Ta bai baki yayi. Wannan ita ce gaskiyar, dan ka faɗa kuma ciwo ya zama ƙari. Wanda ya iya allansa ya sha ya wanke. Idan kuma ka kasa kau da kai to tabbas wataran zaka rasa harshen furta kalami. Baki ji hadisi ba manzon Allah ya ce faɗa alkhairi ko kai shiru? Cikin dariya Afi ta ce, "Haka ne Sufi, amma me ne ce mata yar kaɗan?" To ai ba ƙarya ne ba, sunan ta fasa gida. Kin ga ba maraba tsakanin Lada da Ladidi. Tun ƙarfe 12 na rana dijan da Asabe ta sa aka ɗauko ya fara sakin sauti. Su Sufi da Afnan suna gaba gaba wajen ana ta sheƙa rawa. Jisra na gefe a zaune tana kallon sa da ido, ba abin da zuciya take mata sai wasu wasi. Momi ce ta fito fuskar nan ta sha uban foundation, idan ta manna cikin bakin gilas ga ƴan uwa da suka cika wajen. Murmushin kasai ta ya kubce mata. Wannan shine babban burinta, ta burge mutane da yi abin da zai ja hankali. Tana hura hanci ta karaso kusa da DJ. Kujerar da aka tanadar mata ita da Tani ta zauna hannun ta riƙe da Abdul Jabbar. Ƴan unguwa sai tsegumi suke da takaicin arfe musu layi da rumfuna da DJ. Kabi gidan ba wanda bai shiga ya taka rawar ba sai Jisra da Ado da suke zaune su biyu. Shi yana takaicin abin, ita kuma zuciya tana can wani waje na daban. Muryar Momi suka ji cikin lasfika a kausashe. Duk yadda ta san na haife ta da ciki na ganta a cikin filin rawan nan. Duk ɗan da ya san baya bakin ciki da hasada haihuwar ƴaƴa biyu duk maza na gansa a cikin filin rawan nan. Ko ba faɗa maka ba sun san da su take. Jasra, ki je mafi kina son ganin farin cikin ki. Fuskar ta yi raurau. Mu je tare. Bai musu bai bayan ta suka shiga filin rawar. Haka suka yi rawar suna yaƙi, kai da gani ka san na dole ne. Kaf gidan sai da suka yi rawar dole don gudun bakan magana a cikin lasfika. Haka taro ya watse, kowa na unguwar sai da ya tafi da su a baki. Dama inda sabo su gwanaye ne wajen ɗaukar bakin jama'a. Bayan sati ɗaya, tana kwance tun bayan da ta idar da sallah asuba, wani da nauyin bacci ya kwashe ta. Mafarkin maganin nan da malamin nan ya ba mu sa abata ta yi. Turare ta sha ta shafe jikinta da shi ta tattara su ta watsa a cikin masai. Kafin ta babban ɗakin ta dinga jin masan na motsi kamar wani abu na ci da wuta. Bata wani tsorata ba sai ma saurarawa da ta sake yi. Haka dai ta jin cai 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 har zuwa lokacin da ta ji duk zuwa can ta ji kamar an bar mu abu can ƙasan masan. Fitowa ta haɗa da addu'a, abin da ya faru take nanatawa cikin mafarkin. Kamar daga sama ta ji muryar Sarai yana tashin ta. Momi ta ce ki zo ki wanke wasu Abdul kayan fitsarinsu. Tashi ta zaune, abin mamaki har yanzu safiya ba ta yi ba. Dan ta ga garin baki kirin har ya fi cikin dare duhu. Sarayya, gari bai waye baki ce zan zo. Anti Ummi da ke gefe ta kwashe da dariya. Lalle Jasar bacci yayi daɗi. Yanzu ƙarfe 9 na safe kice gari bai waye ba. Inda sautin muryar Ummi ke fitowa nan ta kalla, ga mamakin da ba abin da take gani sai wani irin duhu mara fasaltuwa. Mamaki ta ce, To amma Anti Ummi, ni fa duhu nake gani irin wanda ban taɓa gani ba. Da mamaki ta kalle ta cikin fuska al'ajabi ta ce, "Ban gane duhu ba. Kina nufin ki ce ba kya ganin komai?" Jim ta yi bayan ta murza idanunta sosai cikin tsoro da razana. "Inna lillahi, Anti Ummi, bana ganin komai, kina ina?" Da sauri Anti Ummi ta karaso, ruwa da ke gefenta ta ɗauko ta shiga wanke wa Jasara ido. Duk da abu ɗaya yake, jikinsa gaba ɗaya karkarwa yake. "Yanzu kin ganna amma?" Ummi ta tambaye ta tana soke hannuwanta. Cikin hawaye ta girgiza mata kai, "Babu abin da nake gani Ummi, sai wani irin duhu." Kuka Ummi ta fashe da shi. "Jasara, dan Allah kada ki ce haka, ki murza idan." Murzawa ta har ta gaji. Wani irin gigitaccen kuka ta sa ta ɗaga murya ta fara magana mai wani irin sauti mai ratsa zuciya. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, ki taimaka min, bana gani, bana gani Ummi." Kuka Ummi ta sa. "Za ki gani Jasara, mun shiga uku, momi, momi." Tana kwalla kiran ne cikin sautin kiɗima da gigitaccen kuka. Momi ce ta shigo ɗakin a razane. "Menene?" Ta faɗa tana gallawa Ummi harara. Kasa magana ta yi sai nuna mata Jasara da hannu da take yi cikin kuka da kakarwar jiki. Kallon Jasara ta yanda take ta zara ido tana ƙara gwale su a rikice, fuskar ta cike da hawaye da zallar tashin hankali. "Momi, bana ganin ki, kina ina?" Ta fara lalube. Kan abu kazar uban can. Zancen iska kice min ba kya gani. Ga idan nan naki a buɗe tangaras, ki ban san iskanci. Diristai sai kuntaccen hawaye da suka ci gaba da gudana akan fuskarta. Sun kai da kai tana lalubar wayarta. Allah bisa ta gano ta ba duk da wayar tana kusa da ita. Hakan da Momi ta gani ne yasa ta dora hannu aka ta kurma ihu mai cike da razana da firgici. Ihu take irin wanda bata san ta iya ba. Jin ihun yasa in gidan shigowa a kidime. Ganin Jasara suka yi ta miƙe ta kama bango tana lalube. Idan da tar a buɗe sai gwale shi take duk da yana fidda hawaye mai ƙuna. Basu tambaya ba suka gane abin da ke faruwa gaba ɗayan su. Suka rikice da kuka mai sauti, kowa gidan kuka yake kamar an ce rasuwa ta yi. Ita ma kukan take cikin sauti mai ƙarfi take faɗin, "Inna lillahi, bana gani, bana gani. Allah ka taimaka min, ku taimaka min, ɗazu na tashi ne sallah da asuba, yanzu bana ganin komai, ina ganin wani irin duhu. Ya zan yi da wannan masifar ƙwaran na mutu? Inna lillahi, ni dama bana jin daɗin komai, gashi yanzu gani ma na daina. Momi, ki zo ki taimaka min dan Allah, yayi Sufi, yayi Sufi, ka zo ka gani ido na ya makance." Baba da ke wanka a cikin toilet ya fito da sauri, jikinsa duk kumfa, hawaye na zubo masa, ya riƙo Jasara. San bata san wanda ya riƙe ta ba. Jin hannun baba yasa take tunanin ko yaya Ado ne. "Yaya Ado, na san ba za ka ƙyale ni haka ba, ka taimaka min, bana ganin komai sai duhu." Kuka baba ya fashe da shi cike da tashin hankali. Maƙota ne suka fara shigowa don ba su taɓa jin irin haka ta faru ba. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cika har turere ya ake. Duk mai imani da ya shiga yango Jasara tana gwale ido a rikice tana lalube. Idan na zubar da hawaye sai da ya tsinci kansa yana kuka. Kowa a gidan kuka yake, ba babba ba yaro. Ihun Asabe suka ji ta yanke jiki ta faɗi, tana wani irin ihu wanda ya fi kama da na mai tada aljanu. Cikin kakkausa murya ta fara magana. Turo su aka yi su rufe mata ido don ta samu miji. Laure ce, ita ce, saboda ta ga 'ya'yanta ba su samu manema ba, wallahi ita ce. Ita kanta Asabe ta san aljanun ƙarya ne, kawai ta yi hakan ne don tana tabbacin an yi wa Jasara hakan ne don ta kusa auren mai kuɗi. Mutanen da suka cika a gidan ne suka rufa akan Asabe. Wasu daga cikin suka taya ta faɗo iskokin ƙarya, akan tabbas Laure ce ta yi wa Jasara jifa. Laure na gefe a kiɗima, jikinta na karkarwa, tana ji ina ma a ce ba ita a duniyan nan, ina ma a ce ita matacciya ce, ina ma yanzu mutuwa ta ɗauke ta. Ko da iyayenta suka rasu bata ji tashin hankalin da ta ji a yanzu ba. Girgiza kai take tana rantsa-rantsa akan ita bata taɓa yi wa kowa jifa ba. Ba wanda ya kula da sha'aninta sai ma kallon rashin mutunci da nuna zallar rashin tausayinta akan Jasara. Ganin abin nasu ba na ƙara ba ne yasa su gida kurma wani ihu haɗe da sungumar taɓarya. "Ya isa, ya isa, munafukai annabi mai. Akan me za a ɗora wa uwar mu sharri? Ke Afnan munafuka, so nawa ina raka ki wajen malami akan kina son aiwa Jasara asirin da wani mahaukacin mari Afnan ɗin ta watsa mata cikin matsanancin kuka. Dan abu kazar ubanki sharri zaki min? Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya zan cutar da ita? Da na je wajen malami na je ne akan ya taimaka min da maganin farin jini, ba wai dan na cutar da ƴar uwata ba." Baba ne ya dakatar da su bayan ya ba mu kuta haƙuri akan su tafi, sun gode da jimami. Haka aka watse kowa na zagin Laure. Shi kansa baban sai da zargi Lauren duk da zuciyarsa na masa waswasi. Dan ya san ta tun tana kankanuwar ta baya jin za ta iya aikata wani mummunan abu. Amma dan adam na canzawa a kowane lokaci. Bayan kowa ya watse tara su gaba ɗayan su, cikin duk ya rarrashe su sannan ya ce, "Kada na ƙara jin wani a cikin ku ya furta Laure ce. Ku yi shiru, insha Allah Jasara za ta warke. Zan kai ta asibiti da kaina, zan kuma yi binciken da ya dace." "Wallahi Allah baka isa ba malam, sai na faɗa. Laure, Allah ya isa tsakanina da ke, muguwa azzalima." Cikin hawaye su fiye rufe mata baki. Ta sa hannu ta make hannun ya janye su da sauri. "Kin kashe ni Laure, ni ma wallahi Allah sai na nakasar da ke." Jasara sai dai saurare, ba abin da take iya gani. Zuwa yanzu ta sadakar ta yadda ta makance, tana addu'a Allah ya sa mafarki ne wannan masifa ha'ina. Haka aka watse da uwa ka ubanka. Duk su ma ƴaƴan Laure fitattakewa suka yi. Suka nuna sun gaji abin da momin ke wa uwarsu, wannan karan sai dai a yi duk wacce za a yi. Sun yi imani uwarsu ko laya ba ta ɗaurawa balle ta je wajen malami. A ganin su can wajen yawon bin malaman ta Asaban ta haɗu da wani mayan da ya siɗe wa Jasaran ido. Shi kuma su fi ganin sa baki ma kaɗai ya ishi idan Jasara. Dan duk wanda ya tashi ya bankenta da idanuwanta yake farawa, tunda ba wanda ya san me kan bambaka. Waya aka yi wa Alhaji Abu ya zo, bayan baba ya ba su labarin komai, kuka wiwi sai da suka yi tararrashin sa, sannan ya ce su shirya ita da Sufi ya kai su asibiti. Kafi gidan ba wanda ya samu sukunin karyawa, banda kuka ba abin da suke gaba ɗayan su. A haka suka shirya suka shiga motar Jasara da Sufi. Gaba ɗayan gidan da addu'a Allah ya sa su dawo idan Jasara a buɗe. Bayan sun je asibitin yini sir suka yi ana ta mata gwaje-gwaje, saboda Alhaji Abu babban mutum ne. Hakan yasa aka yi komai a lokacin, suna nan a asibitin hayyan Malis. Jefi jefi 'yan gidansu na kiran Sufi yana ba su labarin suna kan aiki ne.
Gab da magariba Alhaji Abu ya ce su tafi, sai gobe za su dawo karɓar sakamako. Tun suna cikin mota Alhaji Abu yake waya yana juya harshe, ban san me yake faɗa ba. Sun ga dai yana dariya sosai. A ganin su wannan cin fuska ne, musamman Sufi cikin kulwa ya ce, "Haba ya Alhaji, baka san yadda muke ji ba a ranmu. Wannan dariya tana cikin mana mara da fitsari. In baka ji manta ba ina ganin baka dara ba." Gida kansa yayi ba tare da ya tanka ba. Gab da za shiga wani makikin gida ya juyo. "Ku yi haƙuri, ba muku bayani ba, nan gidan masu maganin gargajiya ne. Ina so hasu su shigo cikin lamarin." Tabe baki Sufi ya ransa falhaushin Alhajin. Cikin babban falo ya zaunar da Sufi, ita kuma ya ɗauko ta doguwar sanda ya ce ta riƙe. Ya kama kafa sanda ya mata jagora suka hau sama. Ya kai ta wani ɗaki ya rufe ya dawo ƙasa. Waya kawai wasu maza biyu suka shigo. Nuna min Sufi yayi da ido. Suna zuwa suka kama shi, yana ƙoƙarin magana suka rufe masa baki. Bayan sun masa noshin da ya sa numfashinsa ɗaukewa. Ɗaure sa suka yi ta mau. Dariya Alhajin yayi. "Na so na auri kanwarka sai gashi ta makance. Likitan ya ce wata ta iya warkewa amma sai an kashe maƙudan kuɗaɗe. Ni kan ba zan iya ba, don ko na aure ta ma bai fita wata 2 ba na sake ta. Dan ni bana zama da mace. Ba zan iya asarar kuɗi na a banza ba. Yanzu zan je na cika ƙudurina a kanta." Kuka Sufi yake na girgiza masa kai yana tuma kansa da ƙasa. Yana ji yana gani haka ya sa mutanen nan jefa shi cikin wani ɗaki ya rufe ɗakin. Hawa sama ya shiga wani ɗaki daban ya sheƙa wanka ya feshe jikinsa da turare. Daga shi sai ɗan mitsitsin wando ya shigo ɗakin. Jin an shigo ya sa ta gyara zama don dama ta ƙosa da zama. Kamshi ta ji kafin ta ankara ta ji an zauna a kusa da ita haɗe da kai hannu jikinta. Jikinta na rawa ta ja baya. A zuciya janyo ta yana ƙoƙarin haɗa jikinsu. Wani irin juyi ta harbar da shi. Jiya ya kamar an ɗauke su an cillar. Da kyar ya miƙe tun karo ta da dukkan ƙarfinsa. Kafin ya matso ya ga tana tsayi tana kumbura. Cak ya tsaya. A zahiri Jasara tsaye take a tsorace. Abinda idanunsa ke gani masa wata mummunar halitta a gabansa hannunta riƙe da sanda. Da mugun tsoro ya ja baya. Kafin ya ankara je sauka sandar da ya bawa Jasara a jikinsa. Jikinsa ya amshi dukan dan sai da kwakwalwarsa ta tuna masa lokacin da aka yi masa duka makamancin wannan. Jasara sautin ihun da yake ba ta damar sanin saitin da yake. Haka ta cigaba da kwaɗa masa sandar iyayenta. Ihu yake na bata haƙuri, idanunsa na kallon wata mummunar halitta. Da kere buɗe ɗakin ya fita da gudun tsiya, daga shi sai ɗan ƙaramin wando ya fita daga gidan. Jikinsa na karkarwa, duk jikinsa shatin sandan ne a kwance. Da taimakon sandar ta fito daga ɗakin tana wani irin kuka mai tsumarai. Cikin dukkan ƙarfinta take kwalawa Sufi kira, har ta gangaro ƙasa daga kan benen. Duk da ta ji ciwo hakan bai dame ta ba, sai neman ɗan uwanta take. Lalibawa ta nemo sandar da kyar ta cigaba da kuka tana kiran Sufi. "Yayi Sufi, dan Allah ka zo ka taimaka min, kaga bana gani. Alhaji Abu zai min fyaɗe ko tausayawa halin da na faɗa yau bai yi ba. Wannan wani irin mara imani ne. Yayi Sufi, dan Allah ka amsa ka zo ka kai ni gida. Na roki Allah ya ɗore na mutu da wannan azabar. Yayi Sufi, kana ina?" Kuka yake da dukkan ƙarfinsa yana tumawa a ƙasa. Yana jin ta sai dai bashi da yadda zai iya kwancewa har ya fito ya cece ta. Cikin make-make da buge-buge ta samu ƙofa ta fice daga falon. A haka ta fito tana ihun kiran sunan Sufi, zuciyarta kamar ta tarwatse, jin kanta take kamar ba ita ba. Kan titi ta fito dare ya fara yi, tana tafa bata san da za ta ba sai kuka take tana kiran Sufi. Tana cike cike da lalibe da addu'a Allah ya sa ta lalubo Sufin. Lalibe take cikin matsanancin kuka da tausayawa kanta, jikinta gaba ɗaya karkarwa yake. Tun tana iya fidda sunan Sufi da dukkan ƙarfinta, har muryarta ta dashe. Ajiya zuciya take saki a hankali ranta na suya. Dakatar da kiran Sufin ta idan ta riga ta gama fidda tsammanin jinsa. Cikin muryar da ta gama saddakawa ta fara magana. "Allah ka kawo baiwa ka ɗauki, Allah ka cece ni, Allah ka kare ni. Ban san inda nake ba kuma ban da idan ganin hanya balle na iya kai kaina. Allah ka ceci rayuwata ka kare min dan uwana. Wannan rayuwar ta ishe ni. Jiya kamar haka ina nan cikin ƙoshin lafiya. A yau na tashi cikin nakasa wacce ban san ranar yankewar ta ba. Yanzu ya zan yi, ina zan saka kaina? Ya za a yi na iya kai kaina gida?" Kuka take sosai tana tafiya da sanda, bata san inda take jefa kafarta ba. Tafiya kawai take cikin dawurwura har ta gaji da surutun, dan dare ya fara yi sosai. Ta riga ta gama fidda rai ta cire tsammani, tana ganin akan titi ajalinta zai riske ta. Bata taɓa jin ta gaji da tafiyar da take ba, illa addu'a da Allah Allah akan Ubangiji ya kawo mata ɗauki. Murya ya Ado ta ji da ƙarfi na kiranta, "Jasara, Jasara, tsaya, me kike a nan? Ina Sufi yake na ganki ke kaɗai?" Shi kansa bai san ya jira mata tambayoyin nan ba dan a rikice yake. Da sauri ya faka mashin ɗinsa ya sauko, da lalibe ta cafko hannunsa ta riƙe gam, haɗe da fashewa da kukan murna. Wani guntun hawaye ne ya tsaya iya fatar idansa, cikin ransa kamar ya babbake. Gam ya riƙe mata hannunta yana jin tausayinta kamar ya yayi mata damuwarta, dan shi ba shi da iko. "Yi shiru kanwata, ina tare da ke. Me yasa miki na ganki ke kaɗai kina da wurwura a titi? Sai na ci uban Sufi. Ya san matsalar ki farawa da iyawa har ya fara barin ki ke kaɗai kuma ba kusa da gida ba." Kuka take sosai ta rasa ta inda za ta fara bashi labari. Cikin kuka ta girgiza masa kai. Bai fahimci me take nufi ba, ya ci gaba da magana. "Banda Allah ya sa na biyo ta nan da haka zaki bace a rasa ki. Tun daga nesa na hango ki, sai na ƙara so na tabbatar da ke ce saboda kayan jikinki. Banda hakan da Allah kaɗai ya san me zai faru." Cikin kuka ta bashi labarin komai. Ransa ɓace ɗora ta akan mashin ya ce su je gida. Bashi da yadda zai dan ita ba ido balle ya ce ta nuna masa gidan. Amma ilahirin jikinsa rawa yake, zuciyarsa sai ta farfasa take. Tabbas da zai ga Allah Jabu da zai iya cire masa abin da yake ƙoƙarin cin zarafin kanwarsa da shi. Duk da ya ji daɗin kuɓutar da ta yi, ya san Allah ne kawai ya tseratar da ita. Hankalin 'yan gidan ya tashi sosai don jin labarin ya sa su cikin wani hali, ga Sufi shiru bai dawo ba. Alhaji kuma an kira wayarsa a kashe. Suna shirin tafiya gidan Alhajin bayan sun fara biyawa wajen 'yan sanda. Sufin ya shigo gidan a rikice yana kukan ina Jasara. Ganin ta yasa ya zauna sharaf yana kuka yana mai da bayani. Shi kam tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin mummunar rana irin yau ba. Tun da al'amarin nan ya faru komai na gidan ya sauya. Ta ɓangaren baba komai ya tsaya cak don korarsa aka yi a wajen aiki.
Hakan ya sa rayuwa ta yi musu kunci, uwa uba gabar da ake yi kamar Yahudawa. Jisar kaɗai ke wa Innama da 'ya'yanta magana. Shi kansa Sufi ya daina kula su. Dan shi tunda rashin lafiyar Jisar ta zama wani iri, shi kaɗai ma in ya keɓe kuka yake. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.